Wannan gida mai tarin albarka, ina muku kowa da kowa fatan alkhairi, farkon nan ba, tsakiyar nan ba, ƙarshen nan ba. To yan uwa, ga ni ɗauke da wani sirri. Wannan sirri sanannen sirri ne a gurin ku, insha Allah. Wanda yake da shi to ya riƙe shi da kyau, wanda kuma baya da shi to Allah ya bashi ikon aikata wannan sirri da izinin Allah, insha Allah. Lalle kamar yadda bugun yake, mutum zai yi alolarsa, zai yi nafila raka'a biyu. Bayan ya yi sallama, ya yi miftahul amal, insha Allahu mutum zai fara bugun zayyu. To insha Allahu kowa dai ya san zayyu tana da ƙari, insha Allahu. To lalle ga yadda bugun ne yake da na musulta shi. Kamar waɗansu sukan cewa wai in sun zo wa ke baka wazu, yaya za a yi masa idan an zo abin da ake karanta sifili? To ni dai ga dai shi nan, insha Allahu, kamar yadda dama wannan sirri ya daɗe sosai a hannuna, sai yau garin lalabai na gan shi. Gashi nan, bugu na farko idan ka ƙara shi daga abin da zai bayar, bugu na biyu idan ka ƙara uku ga abin da zai bayar, bugu na uku bayan ka ƙara insha Allah ɗaya zai zama haka, zai ɗabaka insha Allah. Din ka zo daidai kan sifilin na ka, kamar yadda na misalta a haka kif, sai ka tsaya gurin nan, sai ka karanta alhamdulillahi rabbil alamin a kasha, insha Allah. Sannan kuma bugu na huɗu, insha Allah, bayan ka ƙara takwas ga abin da zai bayar, bugu na biyar bayan ka ƙara uku ga abin da zai bayar, insha Allah. Kif, sai ka tsaya gurin, sai ka karanta arrahman rahim ay kasha, insha Allah. Bugu na shida, insha Allah, babu ƙari, zai zama haka kif, sai ka tsaya daidai nan gurin, sai ka karanta maliki yawmiddin ay kasha, insha Allah. Bugu na bakwai bayan ka ƙara biyar zai zama haka, za ka tsaya daidai nan gurin, insha Allah, za ka karanci iyyaka na abudu wa iyyaka nasta'in ay kasha, insha Allah. Bugu na takwas ba a yin ƙari. A bugu na takwas bayan an ƙara uku zai zama haka, amma sufulin farko kamar haka, gashi nan, insha Allah. Idan an zo daidai nan gurin ana bugu, insha Allah, idan ake zuwa wurin sifilillukan nan guda biyu, kun ga kamar yadda na misalta, sifilin farko za a tsaya daidai gurin, insha Allah, za a karanci ihdinas siratal mustaqim a kasha, sannan sai a shigar da ga ɗaya ga tara, kaga 10 kenan, insha Allah. Idan aka shigar, kun ga a daidai gurin, insha Allah, abin da zai ana shigarwa, insha Allah, idan aka karasa bugun, insha Allah, zai ba da dai sifili na biyu. Idan aka shigar dai, kun ga zai ba da kamar haka yadda na misalta, insha Allah. Za a tsaya, za a karanta ihdinas siratal mustaqim a kasha, insha Allah. Sai ya ce sai a ƙara sabugun, zai zama haka. Kun ga idan aka ƙara bugun, wa waƙe baka wazani yake fita, insha Allah. Ga dai shi nan yadda dai yan uwa za su gane, za a karanta siratal ladzina an'amta alaihim a kasha. Bugu na tara babu ƙari zai zama haka, za a karanta ghairil maghdubi alaihim waladdallin a kasha. Bugu na 10 idan an ƙara biyar zai zama ka amusa kuna lawan sun, to sai a karanta shi a kasha, insha Allah. To lallai wa'insu za su iya ɗan rikicewa gurin wawaƙi baka wazun nan, insha Allah, amma dai waɗanda suka iya bugun suna zuwa daidai gurin za su san abin da ake aka kamar yadda bugun yake, insha Allah. To ni ma dai garin kusan rubuta abin na dan so in yi kuskure, amma dai gare shi nan, wanda dai ya san bugun yana kallon shi zai gane da izinin Allah, insha Allah. To haka ake wannan aiki da izinin Allah. Wannan dai duk mutumin da yake buƙatar kuɗi, da izinin Allah fa zai same su, insha Allah. Sannan kuma insha Allah, idan kana son ka ƙara ma aikin ƙarfi sosai sosai da izinin Allah, duk da yake dai a jikin sirrin ba a rubuta ba, kuma asalin sirrin ba a rubuta ba, amma ni dai kamar yadda na yi gaskiya dai kan da na gama wannan ɗin, na ja amun ɗin a ƙasha, na ɗora wannan huɗubar ita kuma kafa 11 ta Allahu ya aɗini min juri mai matuka bi ismikal azima anta Allahu tarzuquni har zuwa ƙarshen ta, na ɗora ta kafa 11. To wannan fa duk wanda ya aikata hakan, to da izinin Allah zai samu abin da yake so, insha Allah, da izinin Allah, insha Allah. In kuma mutum yake ganin aikin yayi tsawo, yayi tsawo, to lalle lalle in ma ka gama bugun, insha Allah, ko baka karanci huɗubar ba, aikin zai tashi. Amma dai gaskiya ni dai ga yadda sigar da nake yi, insha Allah, kamar yadda na same shi, amma ba a jikin sirrin aka rubuta ba, ni dai ne kawai na yi hakan, na ɗora huɗubar na kafa 11 da izinin Allah. Kuma duk wanda yake ganin wannan, da izinin Allah, in Allah ya karɓa masa, ya buga aikin cikin daren yau, insha Allah, ya ga abubuwa na ban al'ajabi da izinin Allah.